Game da yadda kike ɗaukan price ɗin kaya kina faɗe, kuma sannan ana miki bidiyo, haka ba kya jin tsoro da kiranki a waya ana miki barazana, ba kya jin tsoro? Kuma ba kya shakkar bidiyon da ake yi ana magana a kai?
A'a. To wasu ma suka yi bidiyo, suka ɗaga ɗan kamfai, suka ce ɗan kamfan tsula, ba su taɓa nadama ba. Ai a da ne idan aka kira ni aka ana threatening ɗina, kawai sai in kiɗime. Amma yanzu in gaya miki, duk wanda ya kira ni, wayata dama automatic a recording take. Kawai dannawa zan yi. Kana fara fafaɗa magana, ke kaza kaza da ki bata, kawai zan ce to kai ma ina ruwanka da ni ka fita.
Okay, ke kin ƙuna.
Wallahi in sissilla mutum. To ai baki san wani abu ba. Duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kado shi ba. Magana ta Allah. Kin gane, tunda har Sophie bata shiga hidimarka ba, bata zo ta kira sunanka ba ta ce kayanka yayi tsada ko wani abu, ina ruwanka da shiga hidimar ta, hidimar yan importation?
Wani fanni kika fi ƙwarewa wajen samo kaya masu sauƙi a China?
Ok, so yanzu a yanzu gaskiya ba zan ɗauki wani fanni guda ɗaya ba na ce ga shi shi na fi ƙwarewa ko kuma shi na fi mai da hankali a kai. Kamar da yadda na faɗa miki, duk inda na je na ga wani abu wanda za a siya a turo shi gida Najeriya a samu alkhairi, so jikina na ɓari nake ɗauka in turo wa 'yan uwa 'yan gida Najeriya, saboda ina da yaƙini hakan zai taimaka musu. Sannan kuma yanzu kin ga kamar a yanzu haka da nake miki magana na iya 70 something hours ne kawai nake da shi a Najeriya, ma'ana kwana 3 watakil sadda zan yi zaki posting bidiyon nan ma, ko in ce za ku yi, ba na ƙasa. Amma hankali na ya koma akan production da nake akan abubuwa da yawa. Ina da inspection, saboda kin san su 'yan Chinese ba a ba su yadda a tafi a bashi. So akwai, ina da inspection da nake na production kala-kala na mutane da nake musu yau.
Eh, a can.
Wasu kin ga irin dole zaka je ka tsaya a yi ma mutane abin da ya kamata. So amma bani da wani abu gaskiya guda ɗaya da zan ce wai akan shi na fi specializing. Kawai dai abin da na san na fi ƙwarewa akai, samu kayan sauƙi.
A ɓangaren waya kina taɓawa kenan, saboda mun ga kwanaki kin fito kin yi tallan wata waya mai sauƙi 17, 160,000.
iPhone 17 ba?
Eh.
Eh to, ban ma dai cika taɓa ɓangaren waya ba, saboda kin san wannan magana talla iPhone 17 da na yi ba asalin original iPhone 17 ba ne ba. So amma da yake high copy ne, kuma su China kowa ya san a duk duniya ma sun iya yin abu copy. So sai na ga da na je na kalla wayan, shi ma wayan nan kamar yadda na faɗa miki cewa kamfani yana kira na ya ce min ina da kaya, ki zo ki saida mu, ko kuma zan je na ga abu ya yi sauƙi, saboda Chinese in baki ba su kuɗi ba ko baki ba su deposit ba za su siyar. So wani lokaci ni da kaina nake ɗaukar kuɗi na biya kuɗi na biya kuɗi mai yawa, saboda da quantity mai yawa ake samun sauƙi. In na biya sannan in zo in tallata wa mutane, saboda na san definitely za su siya tunda abu ne mai sauƙi.
Indai kika tallata ki.
Ƙwarai kuwa. So haka shi ma ina zaune aka inviting ɗina akan cewa na zo na ga waya fa ta yi kyau, kuma yaya zan iya saida ta? Na ce eh, zan iya. Na zo na yi bidiyo akan cewa iPhone 17 high copy, saboda na ga cewa akwai wa'inda suna so su siya waya irin 17 Pro Max 17, amma ba za su iya affording ba. Kuma abu ne na zamani, wani ma za ki ga yanzu in ba a ɗan ganka da 17 ba, ka ɗan shiga taro wani abu sai a ɗan riƙa raina mutane haka, irin ɗan capacity nan dai ƙara ana yi ana ɗan kankani. Sai na ce a to ai wannan abu ne mai kyau, bari in ɗan sa ma mutane a ɗan raya birni haka. To shine fa na zo na yi tallata. Amma kin ga wannan abin shi kan shi da yake Allah ya sa Sophie a China a kwanakin nan, a lokacin nan sai ta ɗaukaka. Ban taɓa talla iPhone 17 original ba, ban taɓa tallar jakar waya, ma'ana pouch na iPhone 17, ban taɓa tallar kwaba ba. Amma sai da aka ɗauko wannan rigimar aka ɗora ma, aka ce wai ai na karyawa da 'yan farm center farashi, na karya musu da farashin waya da kayan wayoyi, wanda har inda ake buga kayan waya na je, ma'ana pouch ɗin, kwaba ta waya, amma ban taɓa ɗaukar farashin na saka a social media ba.
Mutane wanda suke sai da waya sun fito suna challenging din cewa kamar kin karyan masu da kasuwancin su, farashin da suke siyarwa sun samu ƙasa. Me yasa baki fito kin mayar musu da martani akan hakan ba?
Eh to, zahirin gaskiya akwai dalilai masu yawa. Saboda abin da ya sanya na ce miki akwai dalilai masu yawa, na kalla abin ne gaba ɗaya a matsayin son zuciya.
Kamar wani?
Ina ga kwana 4 da ya wuce ma zuwa 3 an ta tagging ɗina a comment section na Instagram da kuma TikTok na wani malamin TikTok mai cewa wai yana business class.
Wai shi yana ganin cewa bai san cewa ko bizan China ta yi sauƙi ba ne ba, yadda yake ganin yara suna tafiya China suna faɗa farashi. So kin ga wannan da yake gani in ma bizan China ce ta yi sauƙi kamar wani gagarumin ci gaba ne a arewacin Najeriya, 'yan arewa sun fara gane harkar China. So amma su sai suka kalle shi ta baibai. Kuma abin da ya sanya na ce daga Allah wannan abin ya zo, kuma saboda haka ne ni ba zan fito ina mai da martani da su ba ko ina faɗan wani abu wai ko na kare kai ko wani abu, shine kin ga ni da suke complain din na zo zan karya musu kasuwa, ban taɓa ɗaga wani kwaban waya ba, punch kwaba na waya na ce kuɗin shi a China naira kaza. Ban taɓa ɗaga original waya na ce kuɗin ta naira kaza ba. Amma kin ga da yake son zuciya da rashin son ci gaban arewacin Najeriya da rashin son ka taimaki ɗan uwanka ya kulle zukatansu, sai suka ɗauko wannan abin suka yaɓa min gaba ɗaya. Saboda daga Allah ne, Allah ya yi kawai a wannan lokacin sai Allah ya ɗaga Sofi a China. Duk wanda ya ji sun yi magana ba su kama suna ba, amma kuma a comment section ɗinsu ni aka yi ta tagging. Mutane suna ta kira na, ki fito ki addressing wannan issue ɗin, su ke da baki taɓa tallawa, ke da baki taɓa tallawa. Na ce ba zan yi ba. Saboda ni yanzu in fito ina ce ma wani wai ina mai da martani da shi akan wannan issue ɗin, ba zan yi ba. Abu ne wanda ba zan koma baya ba. Wani sabon salo ne, wani sabon tsari ne wanda ba za a taɓa mantawa da sunan Sofi a China ba ko gobe na mutu. So ba zan taɓa komawa ba baya daga abin da na ɗauko, sai na cimma wannan burin nawa. Wannan ƙofar da ake ganin cewa wai kai a matsayinka na individual person da kake ba za ka iya tafiya kai abin da za ka kawo ma arewacin Najeriya ci gaba na ɓannin kasuwa ba, ba za ka iya ba. An mai da kasuwan Najeriya, arewacin Najeriya kamar siyasa ubangida. Idan kai baka isa ka je ka gano wani sauƙi ka kawo ma 'yan gida ba, sai dai 'yan kudu su je su gano sauƙin nan, kuma mu mu bi su mu je kudu mu siya, saboda mun san cewa a kudu an fi sauƙaƙa mana. So abu ne wanda ba zan daina ba, ba kuma zan taɓa fitowa insha Allahu na mai da martani akan wasu 'yan ƙananan masu son zuciya ba. Saboda mutane da yawa na gani a comment section ɗinsu dan ana ta tagging ina, na shiga na ga yadda mutane suke ba su ansa, abin ya ƙara mun ƙarfin gwiwa. Wato ko ba kwa so a kawo mana sauƙi, ko in ba ku sauƙa ba ku bari wani mana ya sauƙaƙa. Mutane ne wanda da ana ganin kamar cewa a da kun zo da wani salo na kasuwanci wanda kamar salon kasuwar ku ya ɗan sha bamban da na mutane. To kuma sai ka zo ka lulluɓe wannan da son zuciya. In ba haka ba, ita Sofi a China ina ta taɓa fitowa ta ce ga kuɗin original waya? Ina ta taɓa fitowa ta ce ga kuɗin original kaza? Babu.
Kofi ce.
Kuma 17 copy ɗin nan da nake miki magana, ai tunda ni ba kamfanin sakarkari ne da ni ba, dole akan kowane kaya zan iya na buri ba. Sai dai ki ce ni na iya haƙuri da kaɗan, saboda ni a kamfani na muna amfani da turnover ne, ma'ana yawan shigar saye da siyarwar. In ana yawan siya, mu muna samun abin da muke so. Saboda mutumin da ya dunkule kuɗaɗensa koya suke, duk da ita waya in aka siya a wurin mu kwana 3 ne zuwa sati 1 take yi ta zo, ya dunkule kuɗaɗensa ya kai kamar irin wata 2 yana jiran kaya, ya cancanci wannan sauƙin.
Ya kamata
ya cancanci wannan sauƙin. Kuma idan mutane har wannan, ni ina so lallai lallai ne na wayar wa mutane na arewacin Najeriya a kai akan wannan abin da suke faɗa cewa za a kashe musu kasuwa, za a kashe musu farashi. Ba haka bane ba. Wannan reaction ɗin da kuka fito kuna bayyanawa ƙiri-ƙiri kai tsaye shi ke sa mutane su yi tunanin kamar cutar su kuke, kuma ba cutar su kuke yi ba. Saboda in ka siyo abu ka saida, ko nawa ka saida, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, ka ci halal. Amma kuma shi Allah yana son mai sauƙaƙa, kamar yadda na faɗa a baya. Amma wannan yu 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 ɗin da kake yi, ko kuma ka zo kana ka kafa kyamara wai shipping yana kai wata 5 bai zo ba, kaya ba riba, ba riba, aka fito ana wannan rigimar. Ba a samu, aka fito ana nuna wannan zalama ƙiri-ƙiri a social media, ana neman an ca akan Sofi a China. Duk wannan abin da yake faruwa ɗaukaka ne, kuma ƙarfin gwiwa ne yake ƙara mun. Babu abin da zai sa na juya matuƙar ina numfashi da askar a bakina, babu. Ba kuma abin da zai faru da ni akan wannan issue ɗin. Dan da a ce na yadda zai faru da ni, da tuni ya faru da ni. So Allah yana tare da ni saboda ina da yaƙini abin da nake mai kyau ne.
Masha Allah, Allah.
To a wani magana wani malamin TikTok ko wani wasu 'yan waya ko wani abu, ba zan taɓa fitowa na ce wani abu a kai ba. Abin da dai na sani, duk wanda ya fito ya wata magana ma, 'yan comment section sun ishe shi.
Kuma ko ni ce 'yan comment section ɗin suka maca, zan kalla ne in ƙyale, saboda baka isa ka hana mutum ya faɗi ra'ayinsa a kanka ba.
Mm, haka ne.
Shine wannan, musamman mu arewacin Najeriya da muka fi mai da hankali akan gulma da shiririta.
Idan muka koma ɓangaren odar da kike yi wa, idan misali mutum ya saka oda sai aka samu akasi, kaya sun lalace ko kuma an kawo mishi ba kayan da ya buƙata ba, ya kike yi?
Shine amfanin zamana a China. Shine amfanin kamfanina. Idan kika lura, duk akan videos ina ni nake zagewa da kaina. Idan magana zaɓen kaya ne, na zaɓi kayan nan. Idan magana ne ta ai muku packaging, a ninke kayan yadda ba za su ci ma mutum CVM ba, kai ya biya kuɗin shipping da yawa, ni nake tsayawa a gaban idona a yi wannan. So gaskiya a yanzu dai ba ma fuskantar wani ƙalubale irin wannan, kuma ba ma fatan mu same shi a nan gaba.
Okay, it means dai ke kike tsayawa. Rashin tsayawa akan kayan shi yake kawo irin waɗannan matsaltsalin kenan.
Kwarai kuwa, saboda kin ga yanzu kamar ina ji ana complain masu importation yan online wanda suke siyan kaya ta su Alibaba, su 1688, Temu da sauransu.
Temu.
Za ka yi, ko da yake Temu kamar ba na China ba ne ko, so za ka yi order, za ka gani tunda online ne, baka gani a zahiri ba. So in ka yi odan, kafin ranar da za a kai maka kayan nan can a yi delivery maka warehouse ɗinka, menene ma wasu shi yasa zaki ga suna cewa a turo musu live photo na wannan abun. Wasu ma 'yan Chinese ɗin, kin san ba a yadda da mutanen mu, za su sa maka wani abu online ɗin kuma ba shi bane a fili.
Ba shi bane.
Kin san ko ina akwai ɓata gari. So shi ya sanya na ce miki dama ita kasuwa a kasuwa yanzu komai da kike gani yana akan bisa tire ne. Ba wai Sophie a China ce kawai ta bayyana wannan ba, a yana bisa tire. Yanzu duk wa'innan apps ɗin da na faɗa miki, in ma an hana Sophie a China ta faɗa miki farashin kaya, kina shiga za ki ga kuɗin kayan nan, za ki ga estimate na abin da zai kawo shi, ma'ana CVM ɗin shi.
Ga kuɗin su gashi.
In sama za ki ɗoro shi, za su baki estimate, nauyin shi kaza ne, in na ruwa ne faɗin shi kaza ne, girman sa kaza. Ga yadda ake calculating, ko Google kika za ki calculating ki ga abin da zai kawo miki shi har gida Najeriya.
Har gida.
So shi yasa nake ce miki kullum ni fa ban yadda da wai cewa da ake wai Sophie ta kashe kasuwa ko za ta kashe kasuwa ba. Hasali ma sai gagarumin nasara da aka samu ta promo da 'yan kasuwa ke mana a yanzu.
Okay, a yanzu kenan saboda Sophie ta gaya
Saboda Sophie a China ta kawo, tana kawo kaya masu sauƙi. Kin san a kasuwa akwai competition.
Tsakanin wannan shago da wannan shago.
Kwarai kuwa.
Ya kike ganin makomar kasuwanci kawo kaya daga China zuwa Najeriya idan kowa ya san farashin kaya?
Zai ba da gagarumin nasara, saboda in kowa ya san farashin kaya daga China zuwa Najeriya, hakan zai yi motivating kowa ya fara kasuwanci. Idan yanzu misali ni a da ina so in fara kasuwa, ina ganin kamar ai tafi ƙarfi na saboda ban da wannan cikakken jarin. So sai na gane cewa okay, zan iya saro kayan nan daga China. Zan iya sau kayan nan daga China, wannan jarin nawa zai ishe ni na siyo su na fara kasuwanci. So kin ga kowa zai yi ƙoƙarin fara kasuwanci wa'inda suke zaune ma. Sannan kuma wannan production ɗin dai da aka rasa. Allah ya ma ɗan uwana albarka Usman Sanda da yake ta kwakwazo a zo a yi production production. So kin ga har shi ma dai za a matsa. Saboda daga inda ka ci ka ƙoshi a kasuwa, kana siya kana siya, ko kuma ka fara daidaita da kasuwarka, za ka yi ƙoƙarin to kai ma ka yi naka mana, ka fara production da kanka. So kin ga wannan abu ne mai kyau, amma kuma a kasuwa, a 'yan kasuwa arewacin Najeriya su shi suke kalla a matsayin ci baya, kuma shine babban ci gaba.
Ok, hakan yana nufin zai taimaka wa 'yan kasuwa kenan da yawa idan zai zamana suna yin oda da kansu.
Kwarai kuwa.
Ko da kuɗinka ba shi da yawa.
A'a, ban ce ba, saboda kamar yadda na faɗa miki akwai MOQ. Akwai MOQ na kowane kaya, so in za ka iya meeting wannan requirement ɗin, so za ka iya jira na wata 2 baka takura ba, sannan kuma ko kuma ya ɗan wuce wata 2n ko kuma ma bai kai ba. So kuɗin kuma za ka iya affording wannan MOQ ɗin. So za ka iya affording, za ka iya jira kasuwarka ba ta taɓu ba, wallahi ka rugo Sophie a China.
A bidiyon mu na baya kina cewa 'yan arewa ba sa son zuwa China su kawo kaya. Wasu suna ganin ke ce baki san cewa 'yan arewa suna zuwa China ba. Me yasa kika faɗa haka?
Eh, ba a zuwa bane gaba ɗaya. Ana zuwa amma ba sosai ba, ba kamar yadda 'yan kudu suke zuwa ba, saboda 'yan arewan suna zuwa amma kuma buɗe ma juna sirrin a zo a ci arziki tare shine ba a son yi. Tunda yanzu kin gani abin da nake misali, okay, to Sophie tana a China.
Ta turo kaza da sauƙi, ta ce naira kaza, kai, ni ma kwa next year China nan zani. So kin ga wannan abin yayi motivating mutane, za su fara zuwa China, za su je China. So zuwan ka je ka gani, fara irin wannan abubuwan, jawo na kusa da kai ya ci wannan arzikin. So shine mu muke da karanci a arewacin Najeriya. Ba babu ba ne ba, akwai, tunda zaka na tafiya ma zaka ga ɗan arewa, amma kuma 'yan kudu gaskiya sun fi mu yawa. Kuma kin ga kamar yanzu ni tunda ina China visa, ina harkan visa agent gaba ɗaya. So kamar kowace shekara ina iya sanin daga arewacin Najeriya mutum nawa ne aka yi ma approving visa na shiga China, mutum nawa aka rejecting.
suka tafi
Haka daga kudancin Najeriya mutum nawa suka tafi, mutum nawa suka. So wa'inda suke zuwa China suna ninka 'yan kudu, suna ninka 'yan arewa so uku. Kin gane? A zuwan shi yasa na faɗi haka.
Shi yasa kika faɗi haka.
So kuma kamar yadda su suke faɗa cewa wai kowa rabansa yake ci, su suke faɗa, amma kuma har yanzu sun kasa yadda da haka.
Suwa kenan?
Wasu daga cikin 'yan kasuwa.
Sun ce kowa rabansa yake ci.
Za ki ji duk wanda ya zo ya gama ya kafe kyamara sai ya gama kukkushe abin da nake yi da su faɗa farashi da order na gaba ɗaya, zai zo ya ce ku dai bi sannu, kowa rabonsa yake ci. Da ka san kowa rabonsa yake ci, me yasa zaka zo ka kafa kyamara dan an faɗa ma wani farashi? In har ka yadda da wannan imanin, ka bar shi a haka, ya tafi a haka, kowa rabonsa zai ci, naka ba zai taɓa wuce ka ba. Ai gaskiya ne. To in ba son zuciya ba, me yasa za ka yi magana?
Ok, sun yadda da kalma amma sun ki aiki a kansu da ita.
Sun faɗa ne, amma kuma sun ƙi yadda da haka.
Ok, ita kalma.
Sun ƙi yadda da haka, sun faɗa, suna faɗa a bakinsu, amma su yadda ma zuciya. Yanzu kamar ni nan, dan na ga wani ya kafa kyamara yana cewa gashi ku zo ku siya kaya naira kaza ne, ba zan taɓa jin ɗar ba, saboda na san kowa rabonsa yake ci.
A tunaninki me yake kawo naƙasu a kasuwancin arewacin Najeriya?
Eh to, bisa ga wannan ɗan experience ɗin da na samu da abubuwan da suka faru, ya nuna min cewa, ko in ce abu ne wanda ya fito zahiri. Kanka na komai da mai da kasuwar da aka yi kamar siyasar Ubangida yana kawo naƙasu sosai sosai.
Ta yaya?
Kamar yadda na faɗi a baya, rurrufe abubuwan da sakaya komai da yin komai a sirrance, sirrin sosai yadda baka so wani ya sani, bare ka bashi dama ya shigo. So wannan abin ya kawo naƙasu wanda mutane sun riga da sun sama mutane cewa kasuwa sirri ne. So shi ya sanya abin yake ɗan tsada wani lokaci a nan. Mutanenmu kuma 'yan arewacin Najeriya sukan tafi kudu su je su samu kaya. Ya kamata yanzu a ce mu ne muke jan ragamar Najeriya a kasuwanci, mu muke da Kano. Kin gane? So ya kamata a ce, bai kamata ba a ce ma Lagos tana fin mu sauƙin kaya. Amma saboda mu muna da ƙarancin haɗin kai. Duk inda zaki samu inyamurin mutum ko bayaraben mutum, zaki ga suna da haɗin kai, zaki ga ma wasu haɗawa suke su kayan su kwantena 5, 10, su haɗa, su haɗa su production, su haɗa su kaza. Amma a arewacin Najeriya wani ma yana ganin an fara sai da wasu kayan da tsada, zai je ya, kamar yadda na faɗa miki a baya, ya kai su China a mai kwafin su, ya zo yana saidawa shi a kuɗi kaɗan.
Saboda ya karya da wancan kayan.
Saboda ya karya wannan farashin. Shi ya sanya na ce miki ba fa Sofi a China ce take karya farashi ba. Sannan kuma wani da ya magana, maganan da na so in yi a baya a cikin malaman TikTok ɗin nan masu business class. So abin da ya ce wai mu je mu samu, wai mu da muke zuwa China, mu je mu samu 'yan kasuwa, mu ce musu wai ga kayan mu, za mu kawo musu shi akan naira 2,000. So a nan ana sai da shi 10,000. So idan muka ce haka, su kuma suna samun shi ne akan 3,000 da wani abu. So zai ba su dama su siya daga wurinmu. Wallahi daga arewacin Najeriya, ban ce babu 'yan kasuwan kirki ba, akwai. Amma da su baki ke ki ƙaru, gwamma su kwammace su hau economy su tafi China su yi abinsu da kansu. Shi ne na ce miki saboda ba sa so ke ki samu riba.
Saboda 'yan riban da suke tunanin ke za ki samu.
Na sha in kawo kaya daga China a warehouse, kuloli ne, kayan kicin ne, menene, kayan yaran nan ne, zan kawo su in ce ga suna a warehouse, ina so in ba ma 'yan sari in kwashe kuɗi na a dunkule. Ki zo ki ga yadda ake taya min kayan. Ba ma kuɗin mutum zai bani ni na je na siyo mishi ba. Ni ce kuɗina na sa na siyo kayan, kuma kar ki ce wai quantity ɗan kaɗan, quantity mai yawa, kaya da yawan gaske wanda sun ci a saye su farashin sari.
Kuɗinki.
Amma sai ki ga mutum yana makala kayan kallon banza, yana gaya miki cewa to ai yanzu kasuwa ma wannan akwai su. Kasuwa ma wannan akwai su, wannan ma sun yawa a kasuwa ma yanzu sun daina tafiya. Wannan sai a jujjuya miki kaya, a zagaya a zagaya, a ce miki sai dai mu baki kaza kawai, ki haƙuri ki tafi. Kin ga zaki iya ansa ki ansa ki tafi. So ina arewa ina take a haka? Ina zaka je ka samu wani ka ce mishi wai ya baka kuɗi ka siyo mishi kaza, zaka kawo mishi abu kaza? Ba sa yadda. Miniyan kenan.
To kada kuma mutane su ce huce haushin ki kike kina faɗin price ɗin kayayyaki.
Ba wani huce haushi. Kawai dai canjin da suka kasa gyara kawowa ne da wannan mentality da suka saka ma mutane a kwakwalansu na cewa wai kasuwa sirri ne. Za mu yi ma duniya proving cewa Wannan kasuwar fa ko da sirri ko ba sirri za a ci riba kuma za a kawo kaya da sauƙi.
ba haka ba.
Shine zancen gaskiya.
Shine ba huce haushi kike ba ke.
Wani huce haushi? To wannan ma in mutum ya siya kayanka da daraja ai kansa, in ma bai siya ba kansa.
Wannan ruwan shi ne.
Wannan ruwan shi ne, amma maganan wai wani kai baka kawo sauƙi ba wani ya kawo, ka zo ka kafa kyamara kai kana online class, to ai yanzu wannan online duk interest ne fa. Kina kallon bidiyon mutum, abinda mutane ba sa ganewa sai ana amfani da su wani lokaci da influence ɗinsu, ana ba su shawarwari, wasu kuma ma su suke making decision ɗin da kansu. Ana ba su shawarwari, kai ai ka fito kai magana, ai kai ka fito kai magana akan ta, ai kai kana da influence, za a kalli ka, za a baki ga duk magoya bayansa ba sun fito sun goya baya akan.